Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake dab da soma shirye-shiryen auren zaurawa a Kano, wasu zaurawan sun koka kan yadda suka ce ana yi musu walawala. Mahukuntan kasuwar Kwari sun nemi da a faɗaɗa kasuwar don ta mamaye masallacin Idi da filin wasa na Ƙofar Mata.
Ina roƙon shugabannin da za su zo da filin Idi da stadium duk su halarta mana shi, mu mai da shi cikin kasuwar mu ta Kwari.
Wasu dangin miji da na mata sun baiwa hammata iska a harabar kotu. Za ku ji yadda ta kaya. Ana zargin wuta a makera sai ga kururuwar tashin ta a masaka. Wani jami'in bijilanti ya shiga hannu bisa zargin yin sibaran na bayi. Kafin nan ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka, da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na yau zai faro ne daga hukumar Hisba. Kamar yadda kuka sani, a Juma'a nan mai zuwa ne ake shirin soma shagalin bikin auren gata, wanda aka fi sani da auren zaurawa da 'yan mata. Kuma yanzu haka zancen nan da nake da ku, tuni aka kammala tantance angwaye da amare. To amma sai dai ga waɗannan zaurawan da filin Inda Ranka ya zanta da su sun bayyana cewa har kawo yanzu ba su san makomarsu ba. Waɗannan zaurawan tun da aka fara tantancewar suke zarya zuwa hukumar, amma ƙememe aka yi babu su. Tun suna saka rai hatta kai yanzu sun ɗebe tsammani, don haka suke kira ga gwamna da shugabannin Hisba da su yi wa Allah da ma'aiki su share musu hawayensu.
Na zo an tantance mu da ni da mai gidan, amma fa an ce kullum za a kira ni, za a kira mu, har yanzu ba mu ji kiran ba. Muna buƙata do Allah do Annabi a taimaka mana, dan Allah dan Annabi mu shiga daga ciki.
Na cika fom, amma kuma ina ta dai sauraron.
Gwamnatin mu taimaka mana mu fito a cikin wannan aure da za a yi. Allah gatan mu, wannan aure gatan mu a taimaka.
To amma a nata ɓangaren hukumar Hisba, ta bakin babban daraktan ta Malam Abba Sa'idu Sufi, ya ce ai daman wannan shiri na auren zaurawa kamar zuwa Maka ne, don haka ko da kuɗinka ai sai da rabonka. Saboda haka ya haƙurƙurtar da waɗannan zaurawan da fatan sai su tara a gaba.
Wannan shi ake cewa zuwa haji kira ne na Allah, shi ma wannan aure namu kira ne na Allah. Za ka ga mutum ya zo ya cancanta, amma kuma sai an zo za a ce Allah zai kawo waɗansu mabukatan, kamar yadda ka yi bayani, gidan nan a cike yake har yanzu da masu son a zo a sasa a cikin wannan tagomashi da gwamnatin jihar Kano ta fito da shi.
Yanzu haka dai tuni ƙungiyar masu dalilin aure ta jihar Kano ta soma shirin karrama babban kwamandan Hisba saboda sanya su a cikin tsarin auren zaurawan. To daga batun auren zaurawa sai kuma batun kasuwanci, wanda shine babban abin da jihar Kano ke alfahari da shi. Domin kuwa a yau filin Inda Ranka ya kai ziyara kasuwar Kantin Kwari don ganewa idansa yadda hada-hada take kasancewa a kasuwar. Yayin wannan ziyara filin Inda Ranka ya lura da cika da sake batsewa da wannan kasuwa ke yi a matsayinta na jagaba a kasuwanni da Kano ke alfahari da su. Alhaji Sagir Wadakura shine shugaban 'yan kasuwa, ya ce duk da sauye-sauyen da kasuwar ke samu, amma suna roƙon a taimaka a faɗaɗa ta don ta mamaye filin Idi da ma filin wasa na Ƙofar Mata.
Kasuwar nan ta kai har Ibrahim Taiwo, sai da ta cinye Ibrahim Taiwo. Daga can kuma wajen Plaza ta ɗauka ne, sai da ta cinye ta haɗe da kasuwar da ta kafa ta Ƙofar Wambai. Ƙarshen filin Idi duk Kwari ce. Ta cinye sai ta kai har gidan rediyo, kuma kullum faɗaɗa take yi. Ina roƙon shugabannin da filin Idi da stadium duk su halarta mana shi, mu mai da shi cikin kasuwar mu ta Kwari.
To sai ku hanzarta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria domin kallon cikakken rahoton yadda kasuwar Kwarin ke ciki a yanzu cikin bidiyon. Yayin da 'yan kasuwan Kwari ke nema a faɗaɗa su su cinye masallacin Idi da filin wasa na Ƙofar Mata, su kuwa iyaye da ɗaliban makarantar 'yan mata ta Zawa Ciki kokawa suka yi kan mawuyacin halin da makarantar ke ciki. Wannan makaranta dai na fama da ƙarancin ajujuwan karatu da rashin abubuwan zama, sai dai iyayen sun ce Allah ya albarkaci wannan makaranta da yawan malamai amma babu wajen koyarwa. Ga dai wani uba da ɗaliba.
Matsalar su kansu ajin ya musu kaɗan, cikin ajin ya lalace gaba ɗaya, ya haƙe, babu gurin zama da sauransu. To muna kira ga shi wannan gwamna a taimaka a ceto yaranmu.
Gaskiya muna da ƙarancin ajujuwa, kuma aji aƙalla za a iya samun mutum 140 fi ma, don ajin mu ma mu 180 ne ma, wajen ma a cushe yake, amma a haka ake shigowa a koyar.
To domin ganin mawuyacin halin da wannan makaranta ke ciki, sai ku hanzarta ku lalubi shafin 'yar uwar tashar mu wato Dala FM Kano a kafafen sada zumunta. Can kuwa daga Jami'ar Exeter da ke Birtaniya, tuni aka yi shelar fara yin digiri na biyu kan tsafi da sihiri, lamarin da ya janyo hankulan al'umma. A shekara mai zuwa ne ake sa ran fara wannan darasi. Sabon darasin digiri na biyun a fannin kimiyyar tsafi da sihiri an ƙirƙiro shi ne saboda ƙaruwar masu nuna sha'awa a ɓangaren a 'yan shekarun baya-bayan nan, kamar yadda shugaban sashen ya bayyana. Filin Inda Ranka ya jefa wata tambaya ga wasu daga cikin ɗalibai a nan jihar Kano don jin ko za su iya zuwa su koyi wannan kwas ko kuwa, ga abin da suka bayyana mana.
Ni kan dai matsayata shine gaskiya ba zan yi ba, ko kyauta ake yi. Ba zan je in biya kuɗi na in koyi tsafi ba kan. Abin da Allah ya haramta kan ai bai kamata a je a koye shi ba.
Me zai hana ko a nan Najeriya ko kuma a can ƙasar ma za ka iya yin apply ka tafi ko ma ina ne ka samu haske akan abun ma sosai. Ko ni for example zan miki, ni ma zan iya yin apply a ko ina ma na je na nema.
To amma a ɓangaren masana irin su tsohon kwamishinan harkokin addini na jihar Kano, Dr. Tahar Adamu Baba Impossible ya ce, ai shi ilimi kogi ne, kuma kowanne da amfaninsa, don haka babu wani aibi don mutum ya je ya samu ƙwarewa a wannan fage. To shin ko menene matsayar addini kan karanta sihiri da tsafi? Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale guda ne daga limaman masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke Gadon Kaya a nan Kano.
Shi sihiri asali shari'a ta haramta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga shi daga cikin abubuwa guda bakwai da suke halakar da mai yin su. Don haka haramun ne shi yin sa ma, kuma haramun ne koyan sa ma, haramun ne mutum ya je a yi masa, haramun ne a nemi taimako da shi wajen warware wani al'amari na rayuwa, haramun ne.
To daman dai masu iya magana kan ce tsafi gaskiyar mai shi, da fatan su Bashir Sharfaɗi za a hanzarta ko a samu gogewa a wannan ɓangaren ma. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake sauraron wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa teburin Malam Aminu Bello Matawallen Minjibir. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Wasu dangin miji da na mata sun baiwa hammata iska a harabar kotu a wani yanayi da ba a saba ganin irinsa ba, inda da ƙyar da kuma jiɓin goshi aka samu aka rarrashi ɓangarorin biyu. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin har ma da ƙarin wasu labaran kotuna.
Yadda hayaniya ta kaure kenan a harabar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta Hausawa filin Woki, inda ake gudanar da shari'ar tsakanin gwamnatin Kano da wata matar aure wato Firdausu Isa bisa kunshin tuhumar kashe mijinta mai suna Sabi Isa. Inda zaman kotun na yau lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Lami da Abba Soron Ɗinki ya gabatar da shaida na farko wato Muhammad Yusuf a matsayin makwacin gidan marigayi, kuma lauyan ya yi masa tambayoyi ya ba da amsar abin da ya sani. Haka kuma lauyan ya roƙi kotu ta ziyarci gidan domin ganin idanta yadda makotaka take tsakaninsu, amma ita lauyar da ke kare wadda ake tuhuma Barista Aisha Mahadi ta yi suka inda ta kawo hujjojinsu akan cewar bai dace a ce kotu ta ziyarci wannan gida ba. Haka kuma lauyar ta buƙaci kotu ta ba su lokaci domin za su yi shaida tambayoyi a nan gaba. An dai misali yawu akan zuwa gidan da ƙarshe kotu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halluru ta amince da buƙatar lauyar na a ba su lokaci akan tambayar shaida. Amma kuma kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 24 ga watan 10 domin yin nazari akan yiwuwar zuwa gidan ko akasin haka. Bayan fitowa daga kotun, filin Inda Ranka ya zanta ɗan uwan marigayin wato Salisu Isa akan zuwan su kotu da bayanin ɓarkewar rikici tsakaninsu da dangin matar.
Muna so kotu ta yi mana adalci saboda muna neman jinin ɗan uwanmu, kuma muna roƙo. Wallahi abin da ya kawo na ne akwai wani yaro a cikinsu shine ya jawo.
A wani labarin kuma da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe aka gurfanar da wani ɗan bijilanti wato Buhari Ahmad Ciranci bisa ƙunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da samar da rauni da kuma sata.
Mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya karanto masa kunshin tuhumar, amma nan take musanta. Ana zargin sa tare da wasu mutane da zuwa gidan wani mutum mai suna Abdulmumini Abubakar da misalin ƙarfe 3:48, lokacin baya nan sai matarsa, ake zargin sun ɗebe musu wayoyi, amma su mutanen sun gudu, sai aka samu wata gora ɗauke da sunan ɗan bijilanti ɗin. Hakan ya sa a gurfa da shi a gaban kotu. Kotun kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 23 ga watan 10 domin sake gabatar da shi.
An gaida Aminu Abdu Baka Noma Sani Mai Nage. Da wannan kuma za mu je ga wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa, wadda za ta shigo domin kawo mana rahoton Inda Ranka na musamman, wanda ya waiwayi tarihin babban masallacin Juma'a na nan Kano.
Masana tarihi sun samu saɓani kan shin koyaushe ne aka gina babban masallacin Juma'a na Kano? Kan hakan ne muka miƙa wannan tambaya ga Malam Nasir Wada Khalil, masani mai fashin baƙi kan tarihi da al'adu.
Saboda ka ce babban masallacin Juma'a na Kano ai yayi yawo. Wasu sun ce da a wajen Ƙofar Nasarawa ma yake. A nan ɗin ma da ba a nan yake ba. Wannan ɗin da ake gani. An yi magana cewar Sarkin Kano Rumfa ne ya gina shi. To idan zancen Sarkin Kano Rumfa ne ya gina kake yi, kaga kenan yana neman wajen shekara 600. Idan kuma kana zancen wannan masallacin Juma'ar, wannan ginin simintin mai kalar ruwan madara da kore, inda yake da yanda yake, Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi ya gina shi da mutanen Kano su suka gina masallacin. 1938 aka fara gina sa.
To kowane bambanci masallacin Juma'a na Kano ke da shi da sauran masallatai?
Turawa ma sun tabbatar da cewar masallacin nan bai kauce alƙibla ba. Perpendicular ne kalla alƙibla. Straight, kai tsaye. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Domin duk wanda yake sallah a nan baya kokwanton gabas.
A kowace Juma'a dai a wannan masallaci ne mai martaba Sarkin Kano ke gabatar da sallah, sannan akan gabatar da addu'o'in zaman lafiya a wannan masallaci mai ɗimbin tarihi.
An gaida Zainab 'yar mutar Kofar Na'isa. Yanzu kuma sai takardar neman taimako, inda wani bawan Allah mai suna Muhammad Inuwa, wanda za a yi wa aiki a gabansa, ya zo da takardansa yake neman taimako, inda wani asibiti da ke garin Dawaki suka ce za su yi mai aiki amma akan kuɗi ₦50,000. Ya ce zuwa yanzu sun samu sun tattara ₦25,000, 25,000 suke nema, wanda za su cika kafin a bai wannan aiki na mafitsara. Kuma ya ce ba shi da yanda zai yi, da fatan jama'a za a taimaka. Sai kuma takardar Maryam Lawal, wadda ita ma take fama da lalurar koda, inda asibitin Aminu Kano suka rubuta musu kuɗin da za a yi mata aiki. Sun ce sun biya iya adadin da za su iya biya na wankin kodan da aka mata, kuma asibitin sun ce ba za su sallame su ba har sai sun cika ragowar kuɗin kafin ma a sallame ta ta koma gida ta fara neman wasu magungunan da kuma yadda za a yi. Sun ce sun yi karfa-karfa sun biya ₦60,000, yanzu ₦80,000 suke nema wanda za su cika sannan a sallami wannan baiwar Allah ta koma gida. Yanzu haka tana kwance a asibitin suna neman taimako. Sai kuma takardan wani bawan Allah mai suna Ibrahim Hassan, wanda shi ma yake neman ₦338,000 wanda za a yi wa aiki a haƙarƙarinsa. Ya ce ba su da shi kuma babu yanda za su yi su samu, shi yasa suke neman taimakon bayan Allah, da fatan za a taimaka. Majalisar Masoya Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, wato Zawiyatun Nuru Taqwa Badawa, na gayyatan 'yan uwa musulmi halartar Maulidin Nabi karo na 26 a ranar Asabar mai zuwa da ƙarfe 7 na dare zuwa wayewar gari a masallacin Zawiyar da ke Badawa. Malamai masu jawabi sun hada da Sheikh Abdullahi Awaisu Madobi da Sheikh Muhammad Nur Aujara da Dr. Lawi Sheikh Atiku Sanka da Sheikh Nasidi Abubakar Goron Dutse da sauran manya-manyan malamai. Manyan baƙi na musamman sun hada da Yarima Ingama da Sheikh Tijjani Sani Awwal da Honorable Ibrahim Malami. Sha'iran da za su halarta sun hada da Alhaji Jamilu Kofar Waika, Hafiz Ambato da Malam Umar Kullum Kullum da Abubakar Sha'iri Sharaɗa da Mus'ab Fada. Yanzu kuwa lokaci yayi da Abdulrahman Ado Baba zai shigo da wasu daga ra'ayoyin da kuka aiko mana. Da haka ne kuma shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Baban Ladi da suka tallafa wajen kawo muku shirin, bisa jagorancin Nasir Salisu Zango. Abdurrahman Hamis na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.